Musamman matasa da suke cikin garin nan, 'yan Nijar da 'yan Najeriya. Abubuwan da yake faruwa, bana daga cikin wadda yake sa baki. Duk wadda ya san ni da ni a matsayina Bafu Mai Shadda, bana sa baki abin da ya shafi ƙasa biyun nan. Tsakanina da Nijar, Najeriya, fatan alkhairi ne. Dan malam, kai dan uwa ne kuma musulmi ne dan uwanmu, kuma a matsayinka na ɗan gari na kuma abokina, kamar ta wannan hanyar ka yaɗa saƙonka, shi yasa dan fito ta wannan hanyar in ma message. Dan malam, har ga Allah, har ga Allah ina son ka. Abubuwan da yake faruwa tsakanin Nijar da Najeriya, wannan bidiyon da kai kamar comedy, ba su ji daɗin shi ba. Saboda me yasa na ce ma ba su ji daɗin shi ba? Mutanen da suke jin nauyin ka da yawa sun kira ni. Ni da ba don an kira ni ba, ni ba na ma shiga TikTok sosai. Kuma wallahi duk wanda ya san ni, ni na fi ƙarfin in ce zan yi bidiyo, ba wai fariya ba, dan followers akan mutum. Ni in followers ne, na san hanyar da zan bi in samu followers na. Ni zan fito ne in faɗi gaskiya. Abin da kai, musamman da ka ce in an sa Nijar a kasuwa ko Rarara zai siye ta, ba su ji daɗin shi ba. Kuma mutanen da kake tare da su, musamman irin gidan da muke haɗuwa mu zauna mu ci abinci mu yi gaisuwa da fatan alkhairi, kana da abokanai 'yan Nijar, muna da abokanai 'yan Najeriya. Bai kamata mu zo mu biye wasu wawaye daga cikin mu ba, mu tsaya muna hassada gaba a tsakaninmu. Hausan bata ishe ni sosai ba. Kana ji, gaskiya abin nan bai yi daɗi ba. Mutane da yawa na samu kiransu, mutane suna ta zagin ka, sun yi blocking naka, ba su ji daɗi ba. Ya kamata ana barin halak dan kunya. Ko babu komai, yadda nake tare da su Salisu, su Niga Boy da sauran al'umma na 'yan Nijar wadda muke zaune lafiya. Ni tun da nake ban taɓa fito na yi magana akan Nijar ba. Saboda me yasa? In wani ɗan Nijar ya fito ya zagi Najeriya, sai in duba su da muke tare da su, sun fito sun zagi Najeriya? Ba su fito ba. Saboda me yasa? Sun kalli mutunci na da sauran al'umman da muke tare da su, muna zaman lafiya, ba su fito sun zagi Najeriya ba. Kenan ko da wani ɗan Nijar ya zagi Najeriya, zan ji zafi, amma ba zan fito in yi magana ba, saboda su ba sa goyon baya ko ba su yi bidiyo ba. Allah ne ya san zuciyar mutum. Ko ka yi shiru, shiru ma akwai daɗi, baka ce komai ba. Amma dan Allah a gyara. Ni na faɗa ma saƙon nan ne saboda irin kire-kiren da na samu da mutane da barazana barazana da suke da niyan yi ma. Bai kamata ba, bai kamata ba. Ya kamata mu gyara, a yi haƙuri da junan nan. Rayuwar nan minti nawa ne? Wai a zo a zona a yi rayuwa na gaba da wasu hassada da a cikin zukatanmu, bai yi ba. Ni ina buƙatan zaman lafiya da kowa. In kai musulmi ne, ni ɗan uwana ne. Ba ni da ni in ɗan Najeriya ne, wuta kuɗi na nake biya, ruwa kuɗi na nake biya, kome da kuɗi na ne, abincin siya nake, ba gwamnati ba ne ke biya mu. Allah ya ba wa kowa haƙuri. Ni irin wannan abin ba na tare da shi. Wadda suka kira ni suka ga daraja na, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba na tare da irin wannan abin in zo in yi magana akan ƙasa, in ci mutuncin mutane. Wadda ya yi shi da Allah. Saboda in na zagi iyayenka, iyayena na zaga.